Littafin Girman Zalmalolo kashi na 24. Wato Antin Yusuf babu laifi ta karɓi Zalmalolo yadda ya kamata. Ta ce, Yusuf, ƙasa na fa ka fasa min shi, jini yake Yusuf, na shiga uku na. Ya ce, haba anti, kin shiga uku, me zai faru da ke? Ba abin da zai faru da ke, kawai dai za ki ɗan ji zafi ne na ɗan wani lokaci, amma me zai faru da ke? Kin ga, tashi mu je toilet in je in gasa miki shi ko? Ana sa miki ruwan zafi, ina sa miki ɗan tsumma in danna miki shi kenan magana ya ƙare. Saboda haka ni ba na son raki da Allah. Ta ce, Yusuf, ƙasa na fa kana ganin jini. Ya ce na shina. Ɗaukan ta ya caɓat ya sa ta kafaɗarsa, ya kai ta toilet, ya je ya ɗuma mata ruwan zafi, ya ɗauki tsumma ya ɗan zuzzuba mata ruwa a ƙasan ɗan dabinon ta, ya sassaka mata ruwa, ya sa mata tsumma ya daddanna, tana ɗan faman ɗan irin ɗan ihu ihu nan. Ai, aish, kash, zafi, aish. Haka ya samu ya ɗuma mata gun ya gasa mata, ya ɗauko ta caɓat ya zo ya kwantar da ita, ya ce to ki kwanta a nan. Ya ɗauko abinci ya zo ya ajiye mata, ya ce to ga wannan ki ɗan fara ci ko, ina zuwa bari in je in dawo. Zuwa ya yi kemis ya zo ya ce, da Allah na ɗan kwanta da matana ne ka gane? To kuma gaskiya ƙasan nata ɗin ya ɗan fashe hakan nan. To shi ne nake so ka ɗan haɗa min magani wanda zan ba ta ta sha. Ya ce okay. Ya cire kuɗi ya ba sa, ya haɗa masa magani, ya ce masa to gashi. Za ta sha da safe da yamma da daddare. Insha Allah in ta yi kwana 2 magana ya ƙare. Hakan ko aka yi. Bayan ya baro kemis ɗin ya same ta, ta ɗan ci abincin ɗin, tana ɗan faman gyangyaɗi, ya ce to ga magani na kawo miki. Ya ba ta maganin ba musu ta karɓa ta sha, ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da daddare. Haka aka yi kuwa bayan kwana 2 jiki ya warware sosai, ƙasan ta ya warke kamar ba shi ya fashe ba. Kuma bata ɗauki kwana 4 zuwa 5 ba ta ji wani sabon sha'awan Yusuf ya ƙara shiganta. Tana so ta mishi magana akan cewa tana da buƙatansa, amma kuma tana tsoro saboda ba ta so a koma gidan jiya. Amma har ga Allah tana matuƙar sha'awan Yusuf. Tana so ta ƙara ganin Yusuf a kan ruwan cikinta yana mata abu da take da buƙata, amma dai tana jin zuciyarta tana dukan uku uku. To wannan shine ana so kuma ana kaiwa kasuwa. Amma saboda jaraba irin na mata, ta ce Yusuf, ya ce na'am anti, ka san fa ina da buƙatan ka in tsawon kwana 5 ko 6 fa ko kusa da ni baka zo ba. Ya ce to ai ba na so in zo kusa da ke saboda ba na so abin da ya faru ya ƙara faruwa, saboda kin san ni ban iya samun abu kaɗan na bari ba. In na samu abu ban cika bari da wuri ba. Ta ce to Yusuf, tun da ka san matsalan ba sai ka min a hankali ba. Ya ce gaskiya haka ne, ke ma kin ce wani abu. To ba komai. Dawowa ya yi, da fita zai ya dawo ya zo ya zauna. Ya zauna a kujera, ita ma tana kan kujera ɗin, kujera mai ɗaya. Kusan tana cinyansa ne ma. Ya ɗan kamo wuyanta yana ganin ta, suna ɗan kallon kallon da juna. Leɓɓen bakinta ya ɗan kama ya ɗan ja, ta ce kai Yusuf, ya ce haba anti, me a ciki? Kawai fa na ɗan kama ne ɗan ji ko ya yake. Ta ce wallahi akwai zafi. Ya ce to shikenan na ji anti na. Ya ɗan shafa mata fuskanta. Ta ce Yusuf kenan. Gashin kanta ya sa hannunsa a ciki yana ɗan wasa da shi. Yana ɗan shashafa, ya shafo nan ya shafo bayanta. Wuyanta ya ɗan ƙara shashafawa, daga bisani ya kai kissing a wuyanta yana ɗan tsotson wuyanta. Tana ɗan jin daɗi. Kunnenta ya saka a bakinsa, harshensa ya tura a cikin kunnenta yana ɗan wasa da shi. Tana jin daɗi yana ɗan mamaye ta, tana wani lumshe idanuwanta. A take ta ji hannunsa yana yawo a bayanta, ya ɗan dawo ƙasan maranta, yana ɗan goggoga mata a hankali a hankali. Ta wani lumshe idonta saboda tana jin daɗi yana ratsa ta sosai matuƙa. Bayan yana ta faman ƙara shafa ta tana jin wani daɗi, tana lumshe idanuwanta, sai ya ce anti, ta ce na'am Yusuf. Ya kamata mu je mu yi wanka tukunna ko? Saboda tsaro ba don tsoro ba.
Kafin nan mu zo mu yi abin da ya kamata. Ta ce wallahi ba na son tashi a jikin kan nan wallahi. Ba na so in ji na bar jikin kan nan wallahi. Amma to ya zan yi? Dole tashi to mu tafi mu je muyi wankan ɗin. Haka suka tafi suna rungume da junansu. Ya riƙe ƙugunta, ita ma ta ɗan riƙe ƙugunsa. Haka suka tafi har toilet ɗin. Suka je suka cire kayan jikinsu, suka sakar ma kansu shaya, suka yi wankansu sosai maishi. Daga bisani suna cikin wankan ne Antin Yusuf ta riƙe zalmalolonsa ta ce, wannan zalmalolon nakan ɗin da aiki, kalle shi fa ƙato da shi. Shi saka mana yake cika min ƙasa na, ya dinga bani wahala ina ta faman kuka, kai kuma ko a jikinka. Ya ce anti kenan, yanzu wannan ina yake da wani girma? Ta ce kai ne kawai ba ka kalla girmansa ba, amma ni da ni ke gani, ai na kalla girmansa sosai ma. Ya ce to shi kenan ba komai, zan rage shi. Ta ce Allah, eh mana zan rage shi mana tun da kin fara ƙorafi. Ai bana son in dinga ba wa antin nawa wahala. Ina so antina a koda yaushe ta dinga jin daɗi na, ba sai na bata wahala ba. Ta ce yauwa Yusuf na gode sosai. Ya ce ba komai. Haka suka yi wankan sosai maishi. Suka saka kayan bacci suka wuce ɗakinta. Suka je suka kwanta abinsu suka lulluɓu. Suka mannu da juna, kowanne na jin ɗumin jikin ɗan uwansa. Yusuf yana jin daɗin kwanciyar nan sosai, ita ma kuwa antin nasa tana jin daɗi sosai matuƙa maishi yadda mutum baya tsammani, saboda yana kai mata karon abin da take da buƙata ba laifi gaskiya yanzu Yusuf yana bata kulawa sosai yadda ya kamata. Haka ya kamo ta sosai a cikin mayafin ya manne ta da jikinsa. A hankali yake ƙoƙarin zare mata rigan da yake jikinta. Ƙirjinta ne ya bayyana. Ya wani lumshe idonsa a hankali ya ce masha Allah, wannan dukiyan Fulani haka kai. Abin da yake faɗa kenan a zahiri. Ita kuma tana faman ƙara lumshe ido tana cewa Yusuf ya ka gani? Ya ce ai ko ni na gani. Mirginawa ya dawo kanta ya danne ta. Ta ce Yusuf ah. Ta wani lumshe idanuwanta, shi kuma ƙara danne ta yayi sosai ya matse ta. Ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta a hankali hankali tun tana ɗan rirriƙewa haka har ta haƙura ta sake. Shi ma kayan jikin nasa ya cire, ya zama babu komai a jikinsu. Suna nan kowa da kayan aikinsa kawai ragaje-ragaje. Hannunta ya kama ya ɗan sauko da shi ta ƙasanta. Ta ƙasansa ya damƙa hannunta a kan zalmalolonsa. Wani zare ido ta yi ta ce Yusuf kayan aikin kan nan fa ƙara girma ya yi ba kamar ɗazun ba. Ya ce kai antina ba wani ƙara girma da ya yi, kawai dai ke ce kike tsoro amma ba wani girma da ya yi. Ta ce kai Yusuf. Ya ce Allah kuwa antina ba wani girma da ya yi. Ni wallahi kina faɗin hakan nan wallahi kina bani kunya wallahi. Sai ka ce ke ba mace ba. Ta ce to ni mace ce amma kuma ai kai ma namiji ne kuma jarumi mai baiwan zalmalolo. Ya ce wallahi ke ba. Haka ya haɗa bakinta da nashi. Yana ta faman tsotson bakin antin nasa. Antina ta ce Yusuf. Shi ma hannunsa ya kai ta ƙasanta, wato ƙasan ɗan dabinonta kenan. Yana ɗan shafa mata ɗan dabinonta. A hankali hankali yake shafawa. Ita kuma in ban da wani cije-cije da wani sambe-sambe da wani miƙe-miƙe ba abin da take, saboda ya ɗauki hannunsa ya ɗora mata akan abin da ya fi komai a jikinta ƙara ɗaga mata sha'awa. Wani tana ta wani karaji, tana ta wani ah Yusuf, Yusuf, ah Yusuf. Abin da take ta faɗa kenan. Ya ce kai antina me haka ne? Da ya kalla ta dame shi da wani magiya da wani shiɗe-shiɗe. Buɗe su ya a cikin mayafin nan. Yana buɗe su me kuwa zai yi? Ai wani jawo ta yayi ya sa ta a osinsa. Shi ma ya yi lean down. Bakinsa ya kai Setin dukiyan fulaninta, ya kama tsotson dukiyan fulaninta yana tsotsa. Daga bisani hannunsa ya ɗora a kan ɗaya, yana matsa ɗaya, ɗaya kuma yana tsotsa, yana matsa ɗaya, ɗaya kuma yana tsotsa. Haka ya cigaba da faman sarrafa ta, yana matsa nan, ya matsa nan, ya tsotsi nan. Haka yake faman yi. Ƙasanta da ya cire hannunsa, wani ruwa ne ya fara zubowa a ƙasanta. Tswen, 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 tswen. Haba, bakinsa ya dawo da shi ƙasanta. Ya kama tsotson ƙasanta yana tsotsa. Sai da ya tsotse ruwan ƙasanta gaba ɗaya ya zama na ba komai. Daga bisani ya kaɗa sandan girmansa, wato zalmalonsa kenan. Ya kaɗa, ya kaɗa, ya fara tura mata a ƙasanta. A hankali yake tura mata. Ah, ah, Yusuf. Ah, ah, Yusuf. Haka yake zura mata sandan girmansa, ko in ce zalmalonsa kenan a ƙasan ɗan dabinonta. Yana zura mata a hankali, yana zura mata. Tun yana zura mata a hankali tana ɗan buɗe baki. Ah, ah, ah. Can yana mata a hankali. Ita a nata zaton ɗin tana kaman ko ba zai mata da ƙarfi ba, kuma ba zai mata da yawa ba. Ai bata ankara ba kawai sai ji ta yi kawai ya dage, ya dage kawai da mata gwatso. Gwatso yake mata sosai maishi. Gwatso pa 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 pa. Ah, ah, Yusuf. Yusuf. Ah, ah, Yusuf. Ina ai gwatso kawai yake mata, gwatso yake mata saboda gaba ɗaya zalmalonsa ya cika mata maranta. Zalmalonta ya cika mata ƙasan ɗan dabinonta. Tana jin shi har wuyanta saboda ya cika mata sosai yadda ya kamata. Kuma gwatso yake mata sosai iya son ransa. Gwatso iya gwatso sosai. Ta karɓi zalmalonsa sosai, babu laifi, ta karɓa yadda ya kamata. Daga bisani wannan style ɗin ya gaji da shi. Ya ɗaga ta, ya ware cinyoyinta, ya ware ƙafafuwanta, ya danƙara ta sama, ya ƙara ware ta. Shi ma ƙara style ɗin shi yayi, ya ƙara zura mata. Wannan karon kama zalmalonon nasa ya fi shiga ƙasanta sosai yadda ya kamata saboda ya mule gaba ɗaya yadda yake so. Ita kuma ji ta yi abu ya cika mata waje, kawai ta fara kuka a hankali irin kukan daɗin nan. Yusuf, Yusuf, ah, Yusuf, dan Allah Yusuf, ah, Yusuf. Shi kuma ina Yusuf ai ƙara kwara mata gwatso ko yake, gwatso iya gwatso yake mata, gwatso kawai yake kara mata gwatso pa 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 pa. Ai tun tana daurewa, tana cijewa, tana matsewa, ina ai har ta ji abun ɗin ya ishe ta. Ta ji tana da buƙatan ya ɗaga ta ta huta saboda in ba haka ba komai zai iya faruwa. Yusuf, ka ɗaga ni in huta. Yusuf, don Allah ka ɗaga ni in huta Yusuf. Yusuf, don Allah ka ɗaga ni. Magiya ta dame shi da magiya da surutu kaza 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 kaza. Ba dan ya so ba, ba dan ya so ba. Haka ya ɗaga ta. Ya ɗaga ta kenan ya kalla tana ta faman wani sambe sambe, wani juye juye. Ya ce amma gaskiya ni fa kina shiga hakkina fa. Gaskiya ni ban kai geji ba. Kin bi kin dame ni ɗaga ki. Yanzu na ɗaga kin ɗin. Shi kenan. Amma gaskiya kin shiga hakkina wallahi. Ni gaskiya bana son irin wannan abun ɗin wallahi tallahi. Ta ce to ai Yusuf, ni wallahi na kai geji ne. In kuma na ce zan bar ka ci gaba da yi, wallahi Yusuf komai zai iya faruwa ne, shiyasa nace ka ɗaga ni don Allah. Ya ce gaskiya dai ni bana son haka. Meye ne a ciki? Yaushe na fara amfani da ke? Yaushe na fara yi miki gwatso na ce ɗaga ki? Ta ce to Allah baka haƙuri. Na kalla kamar ranka ya ɓaci. Ya ce ba kama ba ne, gaskiya raina ya ɓaci. Shi da antinsa saboda tana da buƙatar zalmalonsa amma ya ta daka mata tsawa. Ta ce to shi kenan Yusuf, ka zo ka ƙara yi ko da minti kaɗan ne amma gaskiya ka yi min a hankali. Ya ce to shi kenan na ji, ba damuwa, zan yi miki a hankali. Ta ce to ba dan ta so ba saboda dai kada ran ɗan nata ya ɓaci ne. Ta ce to shi kenan.
Ka zo ka yi a hankali fa, amma don Allah kar ka min da ƙarfi. Ya ce, ba damuwa antina, antina na kaina. Ta ce to. Dalmalulunsa ya saka a bakinta ya ce, to ki tsotsa kafin nan in ƙara saka miki ko? Ta ce to. Haka ya zura mata dalmalulunsa a bakinta tana tsotsa. Yusuf, Yusuf. Haka take, haka take tsotsan dalmalulunsa. Yadda ta tsotsa sosai maishi yadda ya kamata, ta tsotsa sosai. Sha'awanta ya ƙara tashi sosai yadda ya kamata. Kafin nan ya ce, to kin tsotsa ko? Ta ce, wallahi na tsotsa kuma na ji wani canji wallahi ba kamar da ba. Ya ce to. Ya ce, ya na ga dukiyar fulaninki suna tsaye ne? Ke fa kin girma fa, ya kamata ace sun kwanta. Ta ce, Yusuf kenan. Ai wallahi suna tsaye, ka duba kuma shekara nawa da yin aure. Ya ce mu gani. Hannunsa ya kai ya taɓa, ya kalle su a tsaye suke caccar. Ya ce, kai antina, wannan irin gyara. Ya ce da shi ake cutar mahaifina. Ta ce, ba cuta ba ne, ai mijina ne, ko mai na masa ma ai daidai ne ai. Ta ce gaskiya ne kam. Kalle su suna tsaye fa caccar fa. Ya ce wallahi kuwa suna tsaye. Ya ce to shikenan, bari in ji ko suna da laushi. Ɗan matsa mata dokin fulanin ta ita ce, ah, ah. Ƙara matsa ɗaya ma ita ce, ah, Yusuf, ah, Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba. Don mu ji yadda za ta kasance tsakanin Yadikkon Yusuf da kuma Yusuf. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa ina matan aure, ina zaurawa, ina 'yan mata, ga dama ta samu duka gare ku. Dama ta samu wanda idan kina buƙatar ni'ima a ƙasanki, ya zamana kina da ni'ima sosai, ko kin yi aure, ko bazawara za ki ƙara aure, ko budurwa, akwai maganin da ake haɗawa wanda ake ci da kaza. Haba hajiya ta, kina jin wannan kin san akwai aiki. Muddin kika haɗa maganin nan kika ci, kika yi abin da ya kamata, to ko da yaushe mijinki in ya zo saduwa da ke zai ji ki ne kamar amarya. Allah na gaya miki, zai ji ki ne zamzam yadda ya kamata. Ko da yaushe zai zo yana shigan ki ne a sabuwanki. Za ki ji yana sambatu yana cewa wance kaza kaza kaza. Ah, wance Allah miki albarka, waya mutu ya dawo, me, me, me. In kin gwada, za ki ce na faɗa miki. Na gode. Ga namba na kamar haka, ga mai buƙatar ƙarin bayani sai ya kira ni kai tsaye ko kira ko ta WhatsApp sai ya kira ni. Na gode. Ga number 070 36 080 130. Na gode sosai sosai masoyana. Ni ma ina son ku sosai matuƙa. One love. Love you.